Ko ina gida.
Ku garin ku ba haka bane?
Mu garin mu in kaga gida a nan ya ka tafi da nisa ya ga wani gidan. Alquran.
To ai nan birni ne, shi yasa kaga gidaje ko
Tafi gidaje rututu. Bantan ku ba. Kuma duk da mutane ko a waƙa ake daurewa.
Duk da mutane, duk da mutane, kowa akwai mutane, yanzu ma nan akwai mutane.
Allah.
Jamilu, ka ce za ka bani labari.
Ye? Eh, daman ko. Kin ga ko? Daman labarin dai akan dalilin fitowa ta ko.
Rike halinka.
Yayin dai ina mutsu mutsu labari ya fi zuwan mun. To, a unguwanmu, a garinmu akwai wata yarinya wadda nake so. Nake son ta, take so na Allah wallahi, har ma an mana ringejiman. Ya da aka mana ringejiman ina ya baba na ita in je in samo kuɗi, in samo kuɗi, na samo kuɗi abin ni ne aka kawo ni gidanku, na samo kuɗi da sai in zo a haɗa ya aura mini ita. Shine dalili na zuwa da. To kin ji daman labarin da nake ta zo in baki. In kika ga na yaro tunanin ta nake.
To yanzu abin da nake so da Na ga wancan ƴar ƙauye ce, rabu da ita.
Eh.
Kaga tun da gani.
Kai, ya wayan ci amana kaji, ni wallahi ban iya cin amana ba, tana saura ba.
Ba amana za ka ci ba.
Ke ba za a ce min dan cin amana ba.
Ba wani cin amana. Ka rabu da ita, kaga sunan ka Jamilu, ni kuma Jamila, kaga mun haɗe su.
Wani kenan. Wai wannan wai dan Allah na annabi Daga sai ke duk da mutane a ciki.
Ka ce Tsaya. Da mutane, ka daina ihu, ka dinga magana a hankali. Sai a ce mana ƴan ƙauye.
A ni kawai ni kake ƙara cewa da an abu yake cewa mutum dan kawai ni da ɗan ina ne kawai ni a ƙyale ni ka a zagan mun gari.
A hankali. Yanzu mutane sai su dinga kallon mu.
Dan ina magana ba dan magana ba dan me ba Allah ya yaga mun bakin.
Ba duk kai magana ba, kawai ka dinga yi a hankali.
Haka ba har.